Kaɗan daga cikin kafircin su Kabiru Gombe kenan. Duk wanda yake kokwanton kafircin Kabiru Gombe, shi ma kafiri ne. Ina da hujjoji na, in kuma ba haka bane, don Allah ku kira ni gayyata. Ni ina jiran ku, mu je mu yi mukabala. Na tabbata ku kafirai ne, ba shakka. Wanda ma yake shakkan kafircin ku, shi ma kafiri ne. Mu je. Duk wanda yake tunani da cewa yana da musu, don Allah ina roƙonka ya ji tsoron Allah, in dai akwai Allah a zuciyar shi, ya gayyace ni mu zamna. Wayannan kafirai ne kada mudulakan, mudulakan, babu shakka. Man lam yakfur al mushrikina aw shakka ala kufri aw sahaha madhhabahum kafara ijma'an. Duba littattafanmu inda ake fito da babin ridda. Duk mutumin da ya aikata kafirci, ya siya akan wannan kafircin din, sai ka kasa mai da shi kafiri, ko kai shakkan kafircin shi, ko ka ce a wannan abin da ya yayi daidai, ka nuna yayi daidai, kafara, ka kafirce ijma'an. Duk ijma'in malaman duniya su ittifaki kai kafiri ne. Saboda haka lokacin da kafirai suka kashe Sardauna,
Duk izalan Najeriya kafiri ne, duk izalan Najeriya, Bala Lau kafiri ne, Kabiru Gombe kafiri ne, Fantami kafiri ne, Rigachikun kafiri ne, Jingir kafiri ne, wanne kuma duk kafirai ne. In sun ce magana na ba daidai ba, su fito mana, ba sun yi karatu ba, su fito mu haɗu mana. Na kira sunansu individual, kafirai ne, sun yarda da gwamnati. Eh? Baffa Hotoro, ai shugaban kafirai kenan. Dan ya ce mai democracy ba kafiri ba ne, dan bai yarda da democracy ba. Ba ka yarda da democracy ba, amma ka zabi a ce a yi democracy. Ku duba wannan fa, ba ka yarda da democracy ba, amma ka zabe shi ya je ya yi democracy. Ka yarda ko ka yarda ba? Akidan Hotoro kenan. Kaga Hotoro kafiri ne. Kuma ka ce ba kafiri ba, ka fito. Ai za mu yi mukabala kwanan baya, 'yan tarika suka shiga, za su zo su rushe gidana. 'Yan sanda suka hana. 'Yan sanda suka hana ai, sun ce ni ne na hana. Da daddare samu police report. To ba su yadda ba. Kuma suna da gaskiya, za mu yi mukabala kuma 'yan tarika sun haɗu za su zo su rushe gida. Sun samu opportunity ko suna so su yi using wannan opportunity. Ina jin tsoron Hotoro, na ji wa'azinsa duka, bai da hujja. Na yi listing na wa'azinsa da suka yi a Minna, 1 hour and a half. Na fara sauraron sa 10:11, ya kare 12:43. 1 hour and a half na bai da hujjan kawai. Kuma a cikin 1 second zan rushe shi. Kama hana mu zauna. To da police ya hana, sai ce ina faɗa da police. A'a. Amma sun ce ni ne na hana. Eh, ni na yi mishi wasi a telefon. Kar ka zo fa, za ka ci ubanka. In ka zo Bida za ka ci ubanka. Ni na yi mishi telefon. Da na ce kada ka zo, ba ya zo Minna ba. Ya zo Bida mana.
Assalamu alaikum. Malam, usulul rijali ɗin nan kan malamai so kake na koko shine za a yi ma da
A kan kowa, da malamai da jahilai. Sai abin da ya shiga duhu. Ba kowa ya san waɗansu sifati ba.
Mutum malami ana ce doctor, doctor, Ahlus sunna, yana ce shi Ahlus sunna ne, sai ya ce 'yan Tijjaniya ma Ahlus sunna ne, to shi ma arne ne. Duk wanda ya ce 'yan Tijjaniya Ahlus sunna ne, wallahi ya yarda ya bar musulunci. Duk wanda bai yarda da kafircin 'yan Tijjaniya masu ba Shehunansu matsayin Allah ba, wallahi shi ma arne ne. Ba za a bi shi sallah ba, shi ma ba za a masa sallama ba. In baka gane tauhidi ba, baka gane la ilaha illallah ba, to shine da ka je na ce ni ba irin wa'azin samar salihu na yan zafin kai ne. To kai ma a nan kuma ka tafi don ka ce alqur'ani.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Alhamdulillah, ‘yan uwa, shirinmu wanda yake tafiya a mizanin cewa izalar jiya da ta yau. Haka na farko mun sa muku kun ji yadda suka kafirta junansu, yadda suka munafurta junansu, yadda suka ci mutuncin junansu. To jiyan ma dai ta yi kama da yau. Yanzu dai kun ji yadda su Kabiru Gombe suka raba kaulasar, suka kafirta musulmai. Gashi nan su ma ɗin ba fa mu muka kafirta, a cikinsu sun tabbatar su ma kafirai. Shi yasa yadda ka yi shi za a yi maka. To shi yasa da ina addini kawai 'yan iska taron gayyan soɗi su zama malam, su dinga kafirta musulunci, musulmai, sai ka ce musulunci na ubansu ne. Yanzu dai ka duba dai, ka ji, ka saurara yanzu. A shugabanci har yau babu wani shugaba sayayye a izala za ce wannan shine shugaba. Wannan ya ja daga ya ce shi Bush ne a zamaninsu, wannan ya ja daga ya ce shi Saddam ne. Yanzu wayannan sun ja daga suka ce su Kaduna ne, wannan sun ja daga sun ce su Jos ne. To ina na Allah, ina na manzan Allah, ina al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan da suka dinga ja. Yanzu wani addinin wa suke yi? Addinin Allah? A ba addinin manzo Allah yana cewa man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha bi ahadihim. Duk wanda ya ce wa dan uwansa kafiri, man qala li akhihi ya kafir, duk mutumin da ya ce wa dan uwansa musulmi kafiri, to wannan kalman ba za ta sauka banza ba, in ji manzon. Idan ta zo ta sami wanda aka ce masa kafiri, shi ba musulmi ba ne, ga la ilaha illallah barjak, a rana ma yakan yi wajen 300, ga istighfari, ga salatin annabi, ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga hajji. Ka san dai duk haukan kafirci ba zai zama zurin zama a nan ba. To tana zuwa bata samu wannan mutum ba kafiri ba, back to sender direct, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai koma kan mutumin direct. Saboda haka kaga yanzu dai ba mu kan kafirta su ba, ku ji da baki, ba mu kara sawa ku. Bari mu sake sawa. Ga suna kowanne ya kafirta junansa, kowanne. To don girman Allah, waye musulmi yanzu? Musuluncin waye musulmi? To gashi nan.
To kaɗan daga cikin kafircin su Kabiru Gombe kenan. Duk wanda yake kokwanton kafircin Kabiru Gombe shi ma kafiri ne. Ina da hujjoji na, in kuma ba haka ba ne don Allah ku kira ni gayyata. Ni ina jiran ku mu je mu yi mukabala, na tabbata ku kafirai ne ba shakka. Wanda ma yake shakkan kafircin ku shi ma kafiri ne. Mu je. Duk wanda yake tunani da cewa yana da musu, don Allah ina roƙonka ya ji tsoron Allah, in dai akwai Allah a zuciyar shi ya gayyace ni.
To.
Mu zamna. Wayannan kafirai ne kada mudulakan. Mudulakan babu shakka.
Babu shakka.
Man lam yakfur al mushrikina aw shakka ala kufrin aw sahaha madhhabahum kafara ijma'an. Duba littattafanmu inda ake fito da babin ridda. Duk mutumin da ya aikata kafirci ya siya akan wannan kafircin din, sai ka kasa mai da shi kafiri, ko kai shakkan kafircin shi, ko ka ce a wannan abin da ya yayi daidai.
Ka nuna yayi daidai, kafara, ka kafirce ijma'an, duk ijma'in malaman duniya. Su yi ittifaki kai kafiri ne.
Gafata malam.
Saboda haka lokacin da ka kashe.
To yanzu wannan ɓangaren su Sheikh Yahaya Jingir ne. Idan ma ka ce baka yadda ba su Kabiru Gombe su Balalau ba kafirai ba ne, to kai ma kafiri ne, in ji malam mai rawanin Jos. Bangale Sama'ila Idris, almajirin Yahaya Jingir. Ba su Kabiru Gombe kafirai ne, in ma baka yadda da kafircinsu ba, to kai ma kafiri ne. Kuma kar ku manta, sai bai wuce shekara 2 ba an je aikin hajji, Kabiru Gombe ya gabatar da Sayyidi Munir Koza a filin Arafa, shi ma nan sai da suka kafirta shi. To yanzu ga Jalo Jalingo ya ce Ibnu Taimiyya ya yi zama da ne sunan shi 'yan ɗarika, kuma ya ce su mutanen kirki ne, shi ma sun kafirta shi. Gashi nan kezzin, gashi nan.
Ni na kan bakana akan wannan. Abinda na ce shine Ibn Taymiyyah ya rayu da abin nan da abin nan masu ɗariƙar Qadiriyya, kuma yana da maganganu masu kyau akan shugaban ɗariƙar Qadiriyya Abdul Qadir Jilani. Yana ɗaukan sa mutum mai aƙidar salaf a wurin tabbatar da sifofi da sauransu. Wannan duka ba ɓoye yake ba. Kuma kowa riga san Ibn Taymiyyah, kowa san nauyinsa a duniyar Ahlus Sunna wal Jama'a. Wato duk wanda suka amince da khilafofin khalifofin nan guda huɗu suna cikin Ahlus Sunna. Kuma maganar a fili take. Saboda haka Zaidiya su ma suna shiga cikin wannan babban zaure na Ahlus Sunna din. Saboda haka maganar a fili take. Kuma da Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana, ai yana sane da yan bidiyoyin, amma duk da haka dai ya ce waɗanda duk suka amince a wannan istilahi na babban ma'anar da amince da khilafofin khulafa guda uku ɗin nan, ana kiransu Ahlus Sunna. Saboda haka ban ga abin nan ba. Sannan kuma da tun lokacin da Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana, babu wanda ya musanya masa. Ni ban gani ba. Ba wanda ya musanta wannan. In kuma akwai wani wanda ya kalubalanci Ibn Taymiyyah ya ce Ibn Taymiyyah ƙarya yake cikin malamin, shi ma kuma sai ya gaya mana.
Wannan maganar da ya faɗa cewa 'yan ɗarika
To shi ma arne ne. Duk wanda ya ce 'yan Tijjaniya Ahlus Sunna ne, wallahi ya yarda ya bar musulunci. Duk wanda bai yarda da kafircin 'yan Tijjaniya masu ba ma shehunansu matsayin Allah ba, wallahi shi ma arne ne. Ba za a bi shi sallah ba, shi ma ba za a masa sallama ba. In baka gane tauhidi ba, baka gane la ilaha illallah ba, to shine da aka je na ce ni ba irin wa'azin samun salihu na yan zafin kai ne. To kai ma a nan kuma ka tafi don ka ce alkur'ani.
Yanzu da Allah wannan ya zama addini don girman Allah. Yanzu kai sai an gai maka wa'azi cewa izala ba musulmai ba ne sannan ka kai. Kawai dan kun samu saɓani da mutum, kawai addinin nan ba ta ubanka ba ce, ba ta uwarka ba ce, ba kai aka aiko ba, kawai ka dinga raba kaulasar. Kai ma kuma baka san abin da yake bani takaici da izala da wayannan yan iskan malaman. Shi fa yanzu bai san makomansa ba a lahira. Da yake cewa wani kafiri, wani mushriki ba za a bi shi sallah ba, ba za a yi masa sallah ba, bai san ma makofarsa ba a lahira ba. In ya mutu wuta zai je bai sani ba, in ya mutu aljanna zai bai sani ba. To wannan fa a tsakaninsu kenan fa. Watan wace irin addini ne? Da Allah kai dai in ba dakiki ba ne, kai ba jaki ba ne. Wannan a yasu yasu kenan fa. Yanzu wannan kana tunani akwai tashan da za je su sauke ka, ka samu rahama a ranar gobe kiyama. To yanzu su wannan ɓangaren sun kafarta wannan, wannan ɓangaren sun kafarta wannan. Dama mu tuntuni shekara 46 mu kafirai ne a wajensu. Shekara 46 mu kafirai ne. To yanzu muna neman cikin su waye musulmi.
A cikin su waye ne musulmi? Dukkansu sun kafarta juna. Dukkansu. Yanzu dai kun ji shi. Sannan kuma ga wani tsohon banza, tsohon na dudu, shi ma ku ji shi.
Duk izalan Najeriya kafiri ne, duk izalan Najeriya Balalau kafiri ne, Kabiru Gombe kafiri ne, Fantami kafiri ne, Rigachikun kafiri ne, Jingir kafiri ne, wane kuma duk kafirai ne. In sun ce magana na ba daidai ba, su fito mana, ba sun yi karatu ba, su fito mu haɗu mana. Na kira sunansu individual kafirai ne, sun yarda da gwamnati. Eh? Baffa Hotoro, ai shugaban kafirai kenan.
Wannan wani irin addini ne? A'a, yanzu wannan shine a tunaninka kai mabiyin wayan nan, wannan shine addini da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Addinin da a filin daga Zaidu ya suna artabu da kafiri a filin daga. Kafirin nan ya ga Zaidu zai kashe shi ya fi karfinsa, sai ya ce la ilaha illallah Rasulullah. Zaidu ya ce karyan banza, tsoron mutuwa kake ji, ya ɗace masa kai. Sabai suka ce ka kashe shi bayan ya faɗi wannan kalmar, ka kashe shi bayan ya faɗi kalmar. Ya ce ai kun ga yadda muka yi artabu da shi kar. To wannan kes naka ya fi ƙarfin, sai dai mu je babban kotu, kotun koli Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Suka zo suka ce manzo Allah gafa abin da Zaidu ya yi. Zaidu manzo Allah ya ce aka talta ba da makana, ka kashe shi bayan ya furta wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya ce ya Rasulullahi, tsoron mutuwa ne fa, ba dan Allah ya faɗa. Manzo Allah ya ce ka sage zuciyarsa ka gani, ka sage zuciyarsa ka gani. Zaidu ya ce inna. Manzo Allah ya ce to ka tanadi amsan da zaka bai wa la ilaha illallah in ta cikumo ka ta kai ka gaban Allah, ta kai karanka. Zaidu ya ce to ka tanadi amsan da zaka ba la ilaha illallah. Wannan shine fa musulunci. Amma kawai rana saka aka samu 'yan zani anguwa, aka samu 'yan tasha, aka samu 'yan gero ne, a shinkafa ne, a ɗan doya ne, wane ne, tarkace, a mai shinkafa, a mai kaza, mai wake, a an gurgu, a wane ne, aka samu dai tarkace from nowhere. Rana ɗaya wai suka nade kansu malamai, suka kafirta duk musulman duniya, suka kafirta iyayenka, suka kafirta shehinanmu, suka kafirta malamanmu da muka karanta Qur'ani a bakinsu, muka san addini a wajensu, muka san hadisi a wajensu, muka san Qur'ani a wajensu, muka san sallah, muka san azumi, muka san zakka, muka san hajji a wajensu. Aka ce duk su kafirai ne. Yanzu su waye musulmai? Su ne musulmai. Saboda haka ba su bi su sallah ba, ba za su yi musu sallah ba, ba za su auri 'ya'yansu ba, ba za su ci yankansu ba. To yau ba mu je ko ina ba, ba mu je ko ina ba, ba har yanzu izala ba ta kai shekara 50 ba, amma ga su yesu yesu din, wane kafiri ne, wane kafiri ne, wane mushriki ne, wanda ma bai yarda da kafircinsa ba shi ma kafiri ne. Ana Taraba kaulasar. Kuma wanda zai cewa wani kafirin shi ma bai san makomansa ba. Gashi nan da yau su kebi suna karɓan kaulasar daga 'yan uwansu Ahlus sunna, 'yan uwansu 'yan izala, yadda suka kafarta iyayensu, suka kafirta malaman kirki, ga sunan su ma suna shan kafirci. Yanzu da Allah idan ka ce a irin tunanin wayan nan wawaye, shi yasa manzo Allah ya kira su sufaha'ul ahla, wawaye ne, wawaye ne, in ji waye, in ji manzon Allah. Siffu a siffan da manzo Allah ya kwatanta 'yan izala da su. Da Saul asana ya ce yara sun fi yawa. Sufaha'ul ahlam wawaye ne, duk abin da ya zo bakin su suna furtawa. Su ce wannan kafiri, wannan shi yasa mace ce sufaha'ul wawaye ne a tunani, wawaye ne a zance.
Yaquluna min qawli khairil bariya. Kullum zaka ji kala Rasulullahi, musai hadisi, kullum zaka ji zancen fiyayyen talikai a bakin su. Yaqra'una alqur'ana, suna karanta alqur'ani, summa la yujawizu imanihim taraqihim, amma imanin su bai wuce makogoron nan. Yamruquna min addini kama yamruqu sawa an ramiya, suna fita daga addini kamar yadda kibiya take fita daga bakanta. Summa la yaquluna, in sun fita ba sa dawowa, in ji manzon Allah. Saboda haka da Allah, yanzu a Nigeria waye ne musulmi? Yanzu ina a Nigeria kwata-kwata ba musulmi a faɗin wayannan 'yan iska 'yan tasha. Ba musulmi. Sun kafirta musulman kirki. Yanzu su kuma suna raba a junansu kafirci. Wane kafiri ne, wane ba mushriki ba ne. Kuma meye ne duka a rayuwar abin da suka sa a gaba? Son shugabanci da kuɗi. Har yanzu gashi nan babu shugaba sayayye ƙwaya ɗaya a cikinsu. Ya Allah, ina aikin hankali, ina aikin addini? Saboda haka yan uwa, ce lokacin sallah ya kusa, idan muka biya wayan nan yanzu bari mu sa wannan.
Ya ce wannan ya sai kira sunansa wanda suke ce masa shugaban a gaban malam. Ya ce wallahi malam yana kuka da inifon ɗinsa na agaji. Sai malam bawa mai shinkafa, Allah ya ji kansa, ya ce ka ga yaron nan ya dame ni, wai sai ya bi ni, ni kuma ina da ɗan agaji na kuma da iyalai na. Ya ce ka ɗauke shi malam. Ya ce to in kai shi ina? Ya ce ka ɗauke shi tunda yana son ka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da aka yi kenan. Ya ce yana yaro kwanan nan fa aka yi. Ya ce yana yaro a lokacin ana tsohuwar gongola. To yanzu wannan zai zo a gaban malam ce shine shugaban ƙungiyar Sheikh Sani ai kun yi masa adalci in ya shiru? Dan Allah kar mu ɗau son zuciya, ka ajiye gaba ka yi gaskiya. In an ce izala, to ɓangaren Sheikh Ismail su ne izala. Shi ya fara wa'azi. Wanda ake ce masa sautin sunna, an yi da shi ya ce Sheikh Ismail shi ya samar sautin sunna. A layin Inuwa Kano ya zauna da su Malam Abakar Kaura, Allah ji kansa. Nan ya zauna, malam ya ajiye shi. A nan ya fahimci izala. Malam ya tura shi Kafancan. Da ana masa lakabi da Kafancan, shi mutumin Jigawa ne asalinsa. Daga nan ya koma Katsina, yanzu yana Katsina. To ballantana wannan yaro dan Gombe, wanda duk abokananmu ne, duk malja'u muka yi. Kuma duk mu'assa muka yi, ai abin da muka yi malja'u muka yi, asas muka yi. Ni nan na yi malja'u. Nan sarkin na yi malja'u na sarkin Mangu. Yanzu haka ina da certificate na malja'u. Duk tare da su muka yi. Shi a Gombe ne na a Jos. Haka yi. To amma yanzu ba na cewa ga shugaban izala na ƙasa ba, ai na bogi ne. In a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir shi da yake tare da izalar Sheikh Ismaila Idris shine shugaba na gaskiya. Bai taɓa yi wa malam tawaye ba. Amma waɗannan ababin musulunci ‘yan tawaye ne. Shine adalci. Duk sun yi wa malam tawaye sun kore shi. Kuma suka ce ba zai dawo ba. Kuma gane amana nake so nuna muku. Duk wanda suka yi mitin na suka kori malam babu wanda ya cimma burinsa. Da wanda suka mutu da wanda suke rayuwa wallahi babu. Sai dai wanda ya gane ya gyara. Wallahi babu. Akwai wanda yake na gaba gaba wallahi da ya zo zai rasu. Rigar sawa masu kyau bai da shi. Abin da zai ci haka ake kame kame. Ka ɗauko su mana yanzu, ai yaran da suka rena ne su ne jagororinsu. In ka zo ka ɗauko muhadara, bari in gaya muku. Wannan da aka zo aka ce masa shine shugaban izala, ina faɗa a duniya gashi. Muhadarar matasa ta ƙasa da aka yi a Jalingo, cikin Jalingo jihar Taraba, ni ina da shi wanda na gabatar da fefa. Malamai biyar aka sa, wanda ya jagoranci wannan tafiyan a lokacin shine sa'i na ƙasa marigayi a Sheikh Sa'id Hassan Jingir, Allah ya gafarta masa. Mun je gaishe shi. A fahimci karatu, a saurara a fahimci karatu, mun je gaishe shi. Ni ina wajen, ina tuna akwai shugaban malamai na jihar Taraba na yanzu, Dr. Muhammad Sani Jalingo yana gu. Ya rasu, ana kiransa da Sahibul Quwwa. Shi Sahibul Quwwa abokin haɗewa ne babban malami a Gongola State. Su ne manyan malamai lokacin da aka yi tawayen ƙungiyar Izala na farko, su ne manyan malamai.
Akwai Kadi Abdulmumin, shi muna tare shi ma har yanzu yana nan da ransa. Shine Grand Kadi na Adamawa da Taraba a wancan lokaci, yayi ritaya, yana nan da ransa. A duniya yake faɗa ce ni na shigar da Malam Usman Taliyawa iya ɗan gaba gaba a cikin Izala wancan ɓangare, ce ni ya shigar da shi Izala. Ya zaka zo ka ce masa shugaban Izala ne? To shi sahibul quwwa abin da ya faɗa, ya ce yana ga Sheikh Said Hassan Jingi, ya ce wannan yaro wanda ake ce masa shugaban ƙungiya na yanzu, ya ce masa wannan yaro, ya kira sunansa, ya ce Malam Bawa mai shinkafa, Allah ya ji kansa, mutumin Ibbi ne, ya ce ni ne shugaba a nan gaba ɗaya. Ya taho daga Jos, ya biyo telwan shandan, ya zo gida Ibbi, ya shirya azumi saura kwana ɗaya, ya taho nan Jalingo, ya ce zai kwana washe gari zai wuce Jalingo, ya ce ya zo ne ya gaishe ni. Ya ce min malam, na ce na'am. Ya ce min Sheikh Ismail ya tura ni tafsiri a Yola, zan tafi, sai sa na biyo na gaishe ka, na biyo daga Jos, na biyo ta Yalwan Shandam, na shigo Ibbi, na tsallaka ruwa, na shigo Ibbi, na gaisa, yanzu na zo in gaishe kai ma washe gari zan wuce tafsiri. Ya ce wannan yaro, sai ya kira sunansa wanda suke ce masa shugaban a gaban malam. Ya ce wallahi malam yana kuka da inifon ɗinsa na agaji. Sai Malam Bawa mai shinkafa, Allah ya ji kansa, ya ce ka ga yaron nan ya dame ni, wai sai ya bi ni, ni kuma ina da ɗan agaji na kuma da iyalai na. Ya ce ka ɗauke shi malam. Ya ce to in kai shi ina? Ya ce ka ɗauke shi tunda yana son ka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da aka yi kenan. Ya ce yana yaro kwanan nan fa aka yi. Ya ce yana yaro a lokacin ana tsohuwar gongola. To yanzu wannan zai zo a gaban malam ce shine shugaban ƙungiyar Sheikh Sani ai kun yi masa adalci in ya shiru? Dan Allah kar mu ɗau son zuciya, ka ajiye gaba ka yi gaskiya.
To da Allah, wannan fa ita ce Izala. Tonon silili na yan uwantaka da zage-zage da cin mutunci. Yanzu wannan tarihin da ya ɗauko fa, ya ɗauko tarihin Balalau kenan. Yaron nan da ɗan rigansa na yan agaji yana so ya bi Bawa mai shinkafa. To shi yana ba da tarihin Sheikh Balalau kenan. Yace wanda ake ce masa shugaban. Yace to dalilinsa kenan. Shi Sheikh Bawa mai shinkafa zai an aiko shi zuwa Yola zai yi wa'azi. Shi ne yana kuka zai bi shi. Shi ne ya ce masa to ka tafi da shi mana. Yace to ina zan sa shi ni da matana da kuma ina da ɗan agaji. Yace tunda yana son ka kafe shi. Ma'ana wannan shine tarihin Balalau. Yanzu da ina addini ana? Addini ba muru'a, addini ba mujamala. Kawai duniya aka sa gaba. Wannan mutum zaka ce shine zai kai ka lahira ya tsiratar da kai. Kuma duk in ka saurari zantuttukan babu wani abu a ciki in banda son shugabanci da neman kuɗi. Wannan ne kaɗai masifar da take raba su. Shi yasa kuma har abadan ba za su haɗu. Abadan ila yaumil kiyamati, yadda suka kafirta bayan Allah, Allah ba zai bar su zauna lafiya ba. Yadda suka farraka al'ummar manzon Allah, yadda suka sawa wasu wawaye kin musulman ƴan uwansu, yadda suka sawa wasu jahilai rashin bin ƴan uwansu sallah, yadda suka sawa wasu jahilai kar su ci yankan musulmai ƴan uwansu, yadda suka sawa wasu ƴan uwa nan juhala'u cewa kada su yi wa musulmai ƴan uwansu sallama. Duk wayannan dokoki ne na Ubangiji suka sa kafa suka yi shot da shi. Allah ya ce wa kulu mimma zukira smullahi in kuntum bi ayati. Ku ci abin da aka ce bismillahi aka yanka. Allah ya ce ku ci in kun kasance ku mu'mine ne. Ƴan izala suka ce ba su yadda da wannan ayan ba, in ba na ƴan izala ƴan uwansu ba ba za su ci ba. Allah ya ce wala taqulu man alqani ilaykum salama lasta mu'minan tabdaguna aradal hayati dunya. Suka ce ba ruwansu da wannan ayan, in ba za su yi wa sauran musulmai sallah ba in ba ƴan uwa su ƴan izala ba. Duk doka ta Allah suka sa takalmin ƙarfe suka wargaza shi. Kuma sai ku a tunaninku Allah zai bar su su zauna lafiya. Wallahi haihata haihata, har abadan ba za a samu haɗin kai ba, har abadan ba za su zauna lafiya ba. Mai neman cewa ma zai zo ya haɗa kai da wayan nan shi ma ya jira ta kansa.
Dan Allah kishinsa da addini wallahi ba kaɗan ba ne. Saboda haka lokacin magariba yayi, za mu dakata a nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illallah, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin.